Me zai amfane ka a ranar kiyama? Ƙorafin kana son manzon Allah bai isa ba. Na ɗaya imani, na biyu aiki. Shi yasa annabi ke cewa almuttaquna. Menene almuttaqi? Mai kiyayewa. Mai kiyayewa shine wanda za a ce yayi ya aikata, bari ya bari. Duk mutumin da bai kiyaye ba, dan ya ce yana son Allah, aikin banza ne. Saboda in ma kana son manzon Allah, babu shakka baka kai iyalan gidansa ba. Amma kaga iyalan annabi ya tara ya musu wannan gargaɗi. Shi kaga kenan korafin kana son annabi Muhammad, wannan korafi ba zai tasiri ba matuƙar aikinka ya saba ma karantarwar manzon Allah. Kuma babban abu shine akwai hadisin Abu Huraira wanda ya ba da labari, kuma duk muna ji. Hadisin yana bayani lokacin da Allah ya saukar da aya ta 214 ga manzon Allah, suratul shu'ara, wa anzir ashiratakal aqrabin. Kaga wannan magana ce ta Allah, wa anzir ashiratakal aqrabin, kayi gargaɗi ga danginka mafi kusanci. Idan aka ce al-aqrab, waɗanda suka fi kusanci. Saboda haka sai manzon Allah ya tara Qurayshawa gaba ɗaya. Da ya tara su gaba ɗaya sun haɗu da na nesa da na kusa. Manzon Allah ya ce, ya ma'ashara Quraish, ya ku taron Qurayshawa, ishtaru anfusakum min Allah, ku sai rayukanku daga wajen Allah, ku sai rayukanku daga azabar Allah. La uguni ankum min Allah shay'an, ba ni wadatar da ku komai a ranar kiyama game da Allah, ba zan iya wadatar da ku komai ba. Me kaga annabi sai da ya tara dangin gaba ɗaya. Kuma tunda Allah ya ce al'aqrabin, bayan annabi ya ce Qurayshawa, to sai sauko, ya bani Abdul Muttalib, ina zuriyar kakana Abdul Muttalib, la uguni ankum min Allah shay'an, ban wadatar muku komi game da Allah. Don haka mutum ya riko da addini tun yana da sauran numfashi. To tunda ya kawo kan zuriyar Abdul Muttalib, sai aka daɗa saukowa zuriyar Abdul Muttalib, akwai musulmi akwai kafiri. To sai aka dawo ga Abbas bin Abdul Muttalib, babban manzon Allah, saboda Abbas yana daga cikin waɗanda suka musulunta daga cikin ‘ya'yan Abdul Muttalib. Manzon Allah ya ce, ya Abbas bin Abdul Muttalib, la ugni anka min Allah shay'a. Wannan tun annabi yana Makka kenan, tun ma lokacin da Abbas ɗin bai musulunta ba. Ban wadatar da komai gare ka ba, saboda ka karɓi addini, ka tsare Allah, ka ceci kanka daga azabarsa a ranar kiyama. To bayan annabi ya gama, ya ce, ya Safiya, ita Safiya ammatu Rasulillah, babar manzon Allah ce, wato gwaggwansa ce, saboda yar babansa ne. Safiya yar baban annabi Muhammad Abdullahi, saboda dukkansu yaran Abdul Muttalib ne. Ita ma musulma ce, Allah ya kara mata yarda. Ya Safiya ammatu Rasulillah, kaga sai da ya girmama ta, ya ke Safiya babar manzon Allah, gwaggon manzon Allah, la ugni anki min Allah shay'an, ban wadatar da ki komai game da Allah ba, saboda ka ke riƙe Allah tun da sauran numfashi. Sai annabi ya karkare da yarsa, ya Fatimata binta Muhammadin. To kaga magana ta kare, annabi ya gama da sama sai ya dawo ƙasa. Ya Fatima ‘yar Muhammadu, salini ma shi ita, duk abin da kika ga dama ki roƙe ni, in na duniya ne zan baki, amma lahira ba nawa ba ne. La uguni anki min Allah shay'an, ban wadatar da ke komai game da Allah. Wace kai mamaki, wani yana ganin washi sharifi ne shikenan, ko bai sallah ba zai shiga aljanna. Kasa wannan ba ƙaramin batacce ba ne. Allah ya kare mu.